Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa rundunar kare juyin juya halin ƙasar Iran, wadda kuma ta kasance ita ce babbar rundunar sojin ƙasar Iran, wato Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC, ta sanar da cewa ta kai harin makamai masu linzami kan filin jirgin saman Ben Gurion Airport da kuma wasu wuraren soji duk a cikin ƙasar Isra'ila. Rundunar ta ce harin wani ɓangare ne na mayar da martani ga hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa ƙasar ta Iran. A cikin wata sanarwa da aka wallafa ta hannun kamfanin dillancin labarai na Tasnim News Agency, rundunar tsaron ta ƙasar Iran ta ce an harba manyan makamai masu linzami ƙirar Khorramshahr 4 masu ɗauke da manyan bama-bamai masu nauyin kusan tan guda. Rundunar ta bayyana cewa an harba makaman ne da sanyin safiyar Alhamis ɗin yau zuwa wurare masu muhimmanci a birnin Tel Aviv na ƙasar ta Isra'ila, ciki har da filin jirgin sama babba na ƙasar Isra'ila, wato Ben Gurion Airport, da kuma wani sansanin rundunar sojin sama na Isra'ila. Rahotanni sun kuma ce sojojin Iran sun kai wasu hare-haren jiragen sama marasa matuƙa a wasu wurare a Isra'ila. A cewar rundunar sojin Iran, an kai harin kan wasu wuraren tsaro da kuma cibiyar rada ta Meron da ke arewacin ƙasar ta Isra'ila. Gwamnatin Isra'ila dai bata fitar da cikakken bayani kan irin ɓarnar da harin ya jawo mata ba, amma jami'an tsaron Isra'ila sun ce ana ci gaba da ɗaukar matakan kariya domin kare muhimman wurare a cikin ƙasa. Masana harkokin tsaro dai sun ce irin wannan hare-hare na iya ƙara dagula rikicin da ke tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila, musamman a daidai lokacin da yankin Gabas ta Tsakiya ke ƙara tsananta cikin wannan yanayi na rikici na ɓarkewar yaƙi. A wannan labarin kuma, wasu manyan shugabannin addini da na siyasa a ƙasar Iran sun yi kakkausar barazana ga shugaban Amurka Donald Trump bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa ƙasar Iran, wanda ya janyo ɓarkewar yaƙi tsakanin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila a hannu ɗaya. Fitaccen malamin addinin ƙasar ta Iran, Ayatollah Abdullah Javadi Amoli, ya bayyana hakan a wani shirin talabijin na gwamnati cewa ƙasarsa ta Iran na neman ɗaukar fansa kan shugaba Trump saboda hare-haren da aka kai kan ƙasar. Ministan harkokin wajen Iran ma, Abbas Araghchi, shi ma ya zargi Amurka da aikata wani babban laifi bayan wani jirgin ruwan yaƙin Iran ya nutse sakamakon harin da sojojin Amurka suka kai masa a teku. Rahotanni sun ce wani jirgin ruwa na ƙarƙashin teku, wato submarine, na rundunar sojin ruwan Amurka ne ya harba torpedo, wato wani makami mai nisan tafiya cikin ƙarƙashin ruwa, wanda ya samu jirgin ruwan ƙasar ta Iran ya kuma fasa shi tare da nutsar da shi a cikin tekun India kusa da gabar ƙasar Sri Lanka. A cewar hukumomin Sri Lanka, an samu nasarar ceto mutane 32 daga cikin ma'aikatan jirgin ruwan katafare na ƙasar Iran, yayin da aka tabbatar da mutuwar mutane 87 sakamakon harin. Jami'an ƙasar Iran sun bayyana cewa harin ya saba dokokin ƙasa da ƙasa, kuma sun yi gargaɗin cewa Amurka za ta yi nadamar wannan mataki nan gaba. A wannan labari kuma, masana tsaro da na leƙen asiri sun bayyana cewa ƙasar Iran na da ƙarfin da za ta iya dagula zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar ruwa ta Hormuz na tsawon watanni ta hanyar amfani da jiragen sama marasa matuƙa wajen kai hari ga duk jirgin da ya ce zai keta ta wannan mashiga. Tun bayan fara yaƙin tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma yadda suke kai hari ƙasar Iran, ƙasar ta Iran ta harba ɗaruruwan makamai masu linzami da kuma sama da jirage masu linzami 1,000 zuwa wasu ƙasashen yankin Gulf na Gabas ta Tsakiya da ke ƙawance da Amurka. Duk da cewa yawancin hare-haren na ƙasar Iran an daƙile su ta hanyar tsarin kariyar iska, amma wasu sun yi nasarar kaiwa ga gine-gine da kuma sansanin sojin Amurka da kadarorinta a yankin ƙasashen na Gulf na Gabas ta Tsakiya. Masana sun ce Iran na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke ƙera jiragen drone, wato makami mai linzami mara matuƙi, kuma tana da ƙarfin samar da kusan jirage 10,000 a kowane wata. Mashigar ruwa ta Hormuz na da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin duniya.
Domin kuwa kusan kashi 1 cikin 5 na man fetur na duniya yana ratsawa ta yankin, wato mashigar ruwa ta Hormuz, kamun ya kai ga kasuwannin duniya. Saboda haka duk wani rikici a wannan mashiga ta Hormuz na iya haifar da tashin farashin makamashi na man fetur da iskar gas da kuma girgiza tattalin arzikin duniya baki ɗaya. A nan kuma wani sabon binciken jin ra'ayin jama'a da wato kafar yada labarai ta NBC News ta gudanar ya nuna cewa yawancin masu kaɗa ƙuri'a na Amurkawa ba sa goyon bayan yadda gwamnatin Trump ke tafiyar da rikicin Iran. Binciken ya nuna cewa kashi 54 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a na Amurkawa sun nuna rashin amincewa da manufofin shugaban Amurka Donald Trump, musamman wannan yaƙi da ya ja ƙasarsu ta Amurka faɗawa ciki, suna mai cewa shugaba Trump ya shiga wannan yaƙi ne ba don kare manufofin Amurka ba, sai dai don kare manufofin Isra'ilawa. A gefe guda kuma kashi 41 cikin 100 ne kawai suka nuna goyon baya ga yadda gwamnatin Trump ta faɗa wannan yaƙi da ƙasar Iran. Haka kuma sakamakon binciken ya nuna cewa kashi 52 cikin 100 na Amurka sun ce bai kamata Amurka ta kai harin soja kan ƙasar Iran ba. Masana siyasa sun ce sakamakon binciken na nuna cewa akwai rabuwar kai tsakanin jama'ar Amurka kan batun shiga wani sabon yaƙi a Gabas ta Tsakiya, inda aka tabbatar da cewa mafi yawancin Amurkawa ba sa goyon bayan yaƙi da Iran. Tarihi dai ya nuna cewa a lokuta da dama jama'a kan fara goyon bayan yaƙi a farkonsa, amma daga baya ra'ayoyin su kan sauya idan yaƙin ya ɗauki lokaci mai tsawo. A nan kuma wannan labarin, gwamnatin Spain ta musanta ikirarin da fadar White House ta Amurka ta yi cewa ta amince ta haɗa kai da Amurka wajen ayyukan soji da suka shafi yaƙin Iran. Fadar Amurka ta White House dai ta ce ƙasar Spain ta sauya matsayinta kan ƙin barin Amurka ta yi amfani da sansanin sojinta wajen kai hare-haren kan ƙasar Iran. Sai dai gwamnatin ƙasar Spain ta fito fili ta ce wannan ikirari ba gaskiya ba ne, tana mai jaddada cewa matsayinta na ƙin shiga yaƙin har yanzu yana nan, kuma ba za ta taɓa ba da sansanin sojinta a kai wa wata ƙasa hari ba. Prime Minister Spain Pedro Sanchez ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin Turai da suka soki hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan ƙasar Iran. Tun da farko dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar katse duk wata hulɗa ta kasuwanci tsakanin Amurka da Spain saboda wannan matsaya da ƙasar Spain ɗin ta ɗauka. Masana dangantakar ƙasa da ƙasa sun ce wannan rikici na iya ƙara dagula dangantaka tsakanin Amurka da wasu ƙasashen Turai a daidai lokacin da rikicin Gabas ta Tsakiyar ke ƙara tsananta. To da wannan labari muka kawo ƙarshen labaran duniyar namu na yau. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin mu da wasu cikakkun labaran sahihai kan abin da ke faruwa a duniya. Sai an jima.